Hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Wai Sara, me yake faruwa ne? Hakan ya nuna akwai abin da yake faruwa da ke, amma kun ki ku gaya mun.
Ba komai, ranka shi daɗe.
Ki gaya mini gaskiya Sara, don gudun kada wani abu daga baya kuma a ce ya faru.
'Yan sanda ne suka tare mu, su ne suka ɓata mana lokaci.
'Yan sanda? To me yasa Imamu ya ɓoye min?
Shi kansa bai sani ba, sai daga baya nake faɗa masa abin da ya faru.
Me 'yan sanda kuma na tare ki?
Suna bincike ne akan wani ɗan sanda da aka bige. Amma daga bisani wani ya gano cewar ni matarka ce, hakan ya sa ya saki motar mu. Wannan shine gaskiyan abin da ya faru.
Kin tabbata? Ai shikenan, da na san hakan za ta faru, shi yasa nace ku yi maza ku baro gurin. Allah ya kiyaye. A ina jakaki?
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada. Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallake wa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa. Gargada. Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Hello, assalamu alaikum.
Malam Imam Nuruddin Al-Hussein, mutum mai matuƙar basira.
Sai dai ban san da wa nake magana ba.
Eh, gaskiya ne baka san ni ba, amma ni na san ka. Sai dai kuma sanin da na maka matsala ne. Dama a ce za ka yi fatan cewar ban san ka ba kamar yadda kai ma baka san ni ba.
Malam, kada ka bata min lokaci. Ka faɗi abin da yake tafe da kai, dan ni ina da abin yi.
Kash, kar ka yi saurin fusata. Ina so ka yi ƙoƙari ka yi saving number ta.
Domin ta namba ta ce zan turo maka saƙo a WhatsApp yanzu ba da daɗewa ba. Ka huta lafiya.
Sara, lafiya da sassafe haka?
Imam, Imam, babu lafiya. Yanzu wani mutum yake kira na da ban san ko waye ba. Yake cewa ya ga sanda na kaɗe wannan ɗan sandan jiya. Har hotunan wannan abin da ya faru ya tura min.
Kinga, ki bani minti 2. Ina zuwa.
Malam Imam.
Malam, waye kai? Me kake nufi da waɗannan hotunan da ka turo min?
Waye ni ba shine abin da ya kamata ka sani ba. Ina so kai ƙoƙari kai belin kanka a gurina tun kafin na fallasa abin da ya faru.
Idan ka fasa, Allah ya tsine maka. Sha sha sha. Waye? Lafiya?
Kun ce min ba zan je gidan yari ba, amma ga baki ɗaya alamu sun nuna sai na je.
Wa ya gaya miki zaki je gidan yari?
Imam, wanda ya gani ya kira ni.
Malama Sara, mata a gidan Alhaji Gali, barkanki da safiya.
Ban gane mai magana ba.
Eh, ba za ki gane ni ba, amma idan na ce miki jiya na ganki lokacin da kika buge ɗan sanda, time ɗin da kike koyar mota, za ki fahimta.
Malam, waye kai?
Sanin ko ni waye ba shine mafi mahimmanci a gare ki ba. Ki ceci kanki daga sharri na shine zai fi miki komai a rayuwa.
To, ni dai ba ni bace, saboda ni ban ma iya mota ba, ba ma na tuka mota, sannan ba ma na fita kwata-kwata.
Good. Gaskiya ne. Da yiwuwar wanda ta yi abin ta yi kama da ki. Amma yanzu zan tura miki wasu hotuna. Ki gani, daga nan za ki gane cewa ke ce ko kuma ba ke bace. Ka jira nan da 'yan mintuna kaɗan, na san za su neme ka. Ka same ni a mota.
Ni ma ya turo min.
Ka shiga uku Imam, yanzu me ya mafita?
Ban san wane ne ba, kuma ban san me yasa ya mana haka ba. Amma ni zuciyata ta fi zargin Yusuf na gidanku. Saboda kin ce babu wanda ya ganki sai shi.
Ne kama da mutum. In dai kuwa Yusuf ne, ba shakka sai na je gidan yari. Saboda Yusuf ya tsane ni.
Ki daina kuka. Zan ɗauki mataki akan abu.
Menene fa'idar ɗaukar Sara da waya da kai?
Ba ni da wata buƙata. So nake kawai na tura Sara gidan maza. Wannan shine dalili.
To me Sara ta yi maka?
Santa nake, kuma ba ni da wata hanya da zan iya samun Sara. Shi isa nake so na kai ta gidan maza.
Don Allah kada kai haka. Ka faɗi duk abin da kake buƙata zan yi maka. Ka manta da wannan buƙatar taka.
Baka da abin da zaka bani.
Ina da shi.
In kana da shi, zaka bani miliyan 20?
Miliyan 20 ta yawa. Ka rage sai in baka.
Idan ba za ka bani miliyan 20 ba, kada ka sake kiran wannan lambar wayar tawa. Aikin banza, stupid.
Imam, jawabin me yake maka? Ka faɗa mun.
Ya ce idan ban bashi naira miliyan 20 ba, ba zai goge buƙatarsa ba. Sara!
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji, na duba gidan nan gabaki ɗaya ban ga Sara ba, ba ta nan.
Ina Sara ta tafi ba tare da izini na ba? Yaushe Sara ta zama haka?
Salamu alaikum.
Daga ina kike?
Me naka a ciki? Ko zaman ka nake yi ne?
Ko ba zama na kike ba, ya kamata na tambaye ki daga ina kike.
Kaga, wannan ba hurumin ka ba ne, saboda ba kai ba ne mijina.
To amma dakata Yusuf. Sara, ina kika je?
Alhaji, lokacin da zan fita ne kana bacci, shi yasa ban tashe ka ba, muna tare da Imam.
Idan har gaskiya ne, ina Imam ɗin? Me yasa ba ku dawo tare da shi ba?
Assalamu alaikum.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Wai menene kuma yake faruwa?
Gaskiyar magana ko, na fara zargin ƙawarki da wannan sabon ma'aikacin.
Kada kai wannan kuskuren, Sara ba za ta taɓa aikata haka ba. Inda a ce Sara za ta aikata haka, da tun tana waje za ta aikata haka, saboda ni na fi kowa sanin wace ce Sara.
A'a, Naja. Wai ke me yasa kullum na miki magana akan Sara sai ki dinga nuna min cewa Sara tana da hali mai kyau?
Yusuf, wannan abin da na sani ne, kuma kai ma ka sani. Inda a ce Sara tana da wani hali mummuna, da ba zan taɓa ɓoye maka ba, dole zan gaya maka.
Naja kenan. A wannan zamanin kowa yana iya canjawa.
Haka ne, amma Sara ba za ta taɓa canzawa ba.
Imam, idan har ka tabbatar hannun Sara ya faɗa, to ka rabu da ita ka fara aikinka.
Insha Allah saura kaɗan ya faɗa, kuma in dai ya gama faɗawa in Allah yadda sati mai zuwa zan fara aiki.
To shikenan, ba matsala, amma ina so in daɗa jaddada maka, tun lokacin da muka haɗu da kai na ji ka shi kwanta min a raina, na ji zuciyata ta aminta da kai, na san ba za ka taɓa aikata abin da zan ji daɗinsa ba. Imam, ka yi ƙoƙari ka mai da hankali, kada ka bari wani abu mara daɗi ya faru da kai, ko a nan ko a da wani guri, ka ji ko? Domin kana da kima a idanuna, don haka ka ƙara kiyaye mutuncinka, Imam.
Insha Allah.
Ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada,